Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na biyu. Ya ƙarashe maganar yana watsa hannunsa biyu, duk suka kwashe da dariya har da tafawa, amma banda wadda aka kira da Hilwa ɗin, sai bin su take yi da limsassun idanuwanta, jinta take yi kawai tana yawo ne a tsakiyar sararin samaniya. Kankana, zauna mana, yau baka zo a lokaci ba, da fatan dai ka zo min da mayyar. Cewar wacce aka kira da Kamila, wato Black Beauty ɗin cikinsu. Zaunawa tantirin ɗan daudun yayi wanda gab ɗabi'arsa ta koma ta mata, komi nasa ya koma na mata. Amma garjejen gardi ne. Buɗe jakarsa yayi ya ciro wasu ƙwayoyi farare sal a cikin farar takarda, da wasu kalar ƙwayoyin a cikin girin ɗin takarda, ya miƙa wa Kamila ta amshe cikin farin ciki, ta fara jero masa godiya. Godiya nake na wajena, ka ce yau a haukace zan kwana. Duk suka kwashe da dariya, amma ban da Hilwa, wacce ta ma ɗauke fuskarta a kansu. Hakan ya tabbatar min da ita 'yar jin kai ce, ta jahilci. Kamila ta fito da ƙwayoyin nan a cikin takarda, guda 10 suke reras a cikin gidansu. 'Yan mutsul-mutsul ne ƙwayoyin. Bata jira wata wata ba ta ɓalle guda biyar biyar ta jefa a baki ta hau tsotso. Amal da ke kallon ta ta taɓa baki, kana ta dawo da idanuwanta kan Kankana ta ce, "Kankana, ka bani nawa labarin mana, tun ɗazu fa muke zaman jiranka, kuma sai ka zo ka ba wa Kamila nata ni ko shiru, yau anya kana ji da ni kuwa? A haye a huce haka ta wajena." Cewar Kankana da ke magana yana karya murya kamar wata mace. Amal ta yi murmushi kawai idon tana kan Kankana. Wiwi ya ciro daga bag ɗinsa, wacce take naɗe a cikin takarda fara sal, aƙalla ta kai naɗi 20, ya miƙa wa Amal. Ta amsa ta wani washe baki kai ka ce kyautar gida da motoci aka yi mata. Ta washe baki kana ta ce, "Godiya nake Kankana uwar ruwa." Washe baki yayi ya ce, "Ana tare. Ai duk jinsi ɗaya muke." Duk suka yi dariya banda Hilwa da ko kallon su ma bata yi ba. Zuciyarta ta karkata ga wani tunanin, yayin da ƙwayar idonta ma ke a lumshe. Ta jingina sosai da bayan kujerar da take zaune. Kamila ta taɓa baki, idon tana kan Kankana ta ce, "A gidan uwar uban wa muke jinsi ɗaya? Kana da jikinka na maza mu muna da jikinmu na mata, shi ne muke ɗaya." Duk suka ƙara kwashewa da dariya. Hilwa ta lumshe idanuwanta gam, saboda maganar ta ƙara kunna ta. Daman tuntuni a hannu take, tun tashin ta yau ma a hannu take. Sam ƙwaya ba ta sa ta maye, komin girman ƙwayar da ta sha kuwa, sai dai ta yi ta slow, sannan sam ba ta fita a hayyacinta. Tsabar sha'awa ce kaɗai ke sa ta ta fita a hayyacinta. Tun tasowarta hakan take ta fama, tana da tsananin sha'awa mai ƙarfi, amma har zuwa yanzu babu ɗa namijin da ya taɓa using ɗinta. In fact ma ko fingering ɗinta ba a taɓa yi ba, sai dai a sha breast ɗinta da baki, shi ma mutum ɗaya ne ke samun damar hakan da ita, wato General Sunusi Ɗan Dikko. Ki daina min haka gaskiya Kamila. Meye marabar dambe da faɗa? Na ga dai ai jikin abinci ne, kuma ni ma nawa abinci ne, cewar Kankana da yake maganar yana faman yarfa hannu, sai yamutsar baki yake yi. Wannan littafin akwai batsa amma kuma ta sanya batsa kuma ta yi shi da ma'ana dai zan tsallake muku batsar gaskiya. Da inda aka sa batsa zan tsallake, saboda duk inda kuka ga na sakaya ma ta faɗa abin ne kawai, ta faɗa ne dai, ba wani sakayawa ba komai. So zan riƙa duk inda kuka ji na ce jiki can nake nufi yauwa. To ta rubuta abin ne, ni gaskiya ba zan iya faɗa ba, amma dai duk inda batsa take zan tsallake muku. Shi kenan, amma littafin ya yi ma'ana, batsan da ta sanya shi ya ɓata littafin. Shi ne kawai abin da ya faru. Cewar Kankana da yake maganar yana faman yarfa hannu, sai yamutsar baki yake yi. Wai shi a dole ya ji haushi an haɗa shi da maza. Duk suka ƙara kwashewa da dariya. Hilwa kan maganar tasu tana affecting ɗinta. Tuni ta fara mammatsa ƙafafuwa, sam ba ta son maganar batsa, saboda ta fi komi saurin kunna ta. Don sai a taɓa ta bata kawo ba, amma da ta ji maganar batsa yanzu duk jikinta zai mutu. Amal na ankare da ita ta ƙure ta da ido ƙur, sai lasar baki take yi kamar mayya. Hilwa uwar miskilanci meye? Cewar Kamila da ta yi maganar cikin makirci. Ƙara lumshe ido Hilwa ta yi ta taɓa baki ta ƙara jinginar da bayanta da kujerar. Duk suka zubo mata ido. Kankana ya yi wata uwar guda har da riƙe hanci kana ya ce, "Uwar ɗakina, a kira Janaral ɗan Dikko ne ya more wannan kayan alatun." Ya yi maganar idonsa na kan Hilwa. Tana jin sa ta masa banza. Amal ta yatsuna fuska idon tana kan Kankana. Nan da nan annurin fuskar ta ta ɗauke. A ɗan hasale ta ce, "A'a, wani irin Janaral kuma babu daɗin ji, har ka sa na ji kishi wallahi."
Kamila ta yi kicin-kicin da rai ta yatsuna fuska ta ce, "Kishin uban me? Ko dai kun taɓa munafunta ta ne kun zagaye kun ci juna ban sani ba." Ta ƙarashe maganar cikin tsiwa. Kankana ya yi wani irin ihu haɗi da fashewa da dariya. Ya miƙe ya girgiza ya girgiza shi a dole ga mace. Ya sa hannaye biyu a ƙirji kana ya ce, "Caɓas, haba 'yar black." Haka yake cewa Kamila wani lokaci, 'yar Bilaki, wato 'yar baƙa. Bar wannan zancen 'yar uwata. Ai ko a fim kin san uwar ɗakina Hilwa ba ta ba da jikin nan da waɗannan breast ɗin a gurin kayan arziki. Ta fi ganewa kullum ta yi ta ƙunshe su a kaya, musamman jikin. Tana haɗiyar uban ƙwayoyi kamar famasi ɗin asibiti. Ya ƙarashe maganar yana farfar da ƙwayar ido. Kamila ta amshe da cewa, sai aukin ɗurar codeine da wannan cocaine, ga zuƙar uwar wiwi. A rana fa sai ta sha robar codeine 20. Ƙwayar rage sha'awa kuwa duk bayan awa ɗaya take ɓallarta ta sha, saboda ba ta so a ci jikinta. Kullum jiki na pant, wannan ai sai ya yi wari. Duk suka ƙara kwashewa da dariya. Amal ta ce, "Um, duk ta fi mu kwasar ƙwaya. Ni ban san wanne irin kai ne da ita ba. Sam ba ta girgiza wallahi, kanta na mugun ja. Daman ta daina shaye-shayen nan ni dai ta yi ta bani jiki ina amfani da shi." Kamila ta watsa wa Amal wani mugun kallo. Sam ita Amal bata ma san tana yi ba, idonta na kan Hilwa, wacce ta sauke ajiyar zuciya, ta ƙara runtse idonta gam, jikinta duk ya bi ya jiƙe sai ambaliyar ruwa take yi. Dama ba ta rabuwa da pant da pad a jikinta kamar mai haila, saboda kullum cikin zubar da ruwan sha'awa take, in ta yi wasa sai a ɗago ta. Shi ya sa kullum cikin sa pant da pad take, sai dai in za ta kwanta da daddare shi ne take cirewa ta sha iska. "Kai mutuniyar kina son mata," cewar Kankana. Amal ta ce, "Um, ai mata abin so ne." Kamila ta wani kashe ido ta ce, "Mazan fa, sandar girma ce da su fa." Amal ta yamutsa baki ta ce, "Allah ya kiyaye. Jikin banza, Hajiya ta ke dai ki zauna a cikin duhu." Duk suka kwashe da dariya. Hilwa na jin su sai ƙara matsa ƙafa take yi, jaraba na cin. Da sun kira sunan jikin namiji, sai ta ji wani yar hankalinta ya ƙara tashi. Amal idonta bai bar kan Hilwa ba, ta jiƙe sharkaf, yayin da sha'awar Hilwa tuni ta gama jiƙe mata jiki. Cikin kissa irin nasu na 'yan bariki ta matso dab da Hilwa jikinta na rawa, ta kai hannu kan breast ɗin Hilwa ta fara shafar su, kamar mayunwaciyar zakanya. Ji take yi kamar ta mammatse su duka su dawo jikinta, saboda tsabar so da ƙaunar breast ɗin nata da take yi. Nan da nan jikinta ya ƙara kunnuwa ta shiga sauke ajiyar zuciya. A ɓangaren Hilwa ma ajiyar zuciya ta sauke a hankali, tuni jikinta ya hau karkarwa, jarababbun idanuwanta na kan hannun Amal da ke ta shafo mata saman breast ɗinta. Sam bata ma ƙarasa ga nipple ɗinta ba, amma jikinta duk ya rikice mata. Wani irin daɗi take ji kamar ta fasa ihu ta hau kirawo mamanta da babanta. Kamila ta zuba musu ido kawai, ranta a matuƙar ɓace. Ajiyar zuciya duk suka sauke ita da Amal a lokaci ɗaya. Tuni idanuwan Hilwa suka koma jawur. Dakewa Hilwa ta yi duk da tsananin buƙatar da take ciki. Ta kai hannunta ta riƙe hannun Amal da ke ta faman yawo a kan breast ɗinta duka biyu. "Amali please bari," ta faɗi da muryarta mai daɗi. A muryarta na gano Hausa ba ta gama wadatar ta ba, ko wacce yare ce oho, ina jin dai harshenta a karye yake. Amal duk ta bi ta rikice kamar za ta zauce take ji, ji take yi ma kamar ta bi ta ta danne ta hau luguguyta ta. A gigice ta ce, "A'a ba zan iya bari ba, please ki bani in taɓa breast ɗinki mai daɗi, zan ɗan rage miki zafi ne," ta faɗi jikinta na rawa, jikinta duk ya mutu. Kankana da Kamila kam duk suka zuba musu ido. Ba sabon abu ba ne a gare su, Hilwa ce kawai za su ce ba su taɓa ganin kaf tsiraicinta ba, amma hatta da Kankana, Amal da Kamila sun sha ganin su tsirara, shi ma ya gan su tsirara, don an sha yin amfani da Kamila a gaban shi. Amal ce bata cika ba da jikinta a yi amfani da ita ba, sai in ta yi burak iya burak. Amal ta ƙi cire hannunta a kan breast ɗin Hilwa. Jikin Hilwa ya ƙara ɗaukar karkarwa, cikin dakiya ta ƙara cire mata hannuwanta a kan breast ɗinta. Ta miƙe jikinta na rawa ta suri bag ɗinta ta bar gurin, tana jujjuya bayanta manya-manya. Takunta na daban ne, irin na ƙasaita, kai ka ce jinin sarauta ce.
Kaya iya kaya Allah ya bata. Mazan gun duk suka bi ta da ido, sai kallon abubuwan daɗi suke yi. Kamila, Amal, Kankana duk suka bi ta da ido, musamman Amal da ke ta lasar baki. Kamila kam sai auna mata wani irin kallo take yi. Kankana ya miƙe shi ma ya figi tasa bag ɗin ya bi Hilo a baya, a guje yana faɗin, "Sai da safen ku, uwar ɗakina ta yi gaba, bari in bi ta, kar ta tafi ta bar ni gobe na wiwi ma sai ya gagare ni." Duk suka bi shi da ido. Amal na so ta yi magana amma babu bakin magana. Direct inda take Kankana ya ƙaraso, ta fito da car key ɗinta a bag ɗinta ta nufi motar ta fara sal ƙirar zamani. Ba wani ɓata lokaci ta ma motar key ta buɗe ta shige driver side. Kankana ya zagaya ya shiga mazaunin mai zaman banza, ya jawo murfin motar ya rufe. Ko kallon inda yake bata yi ba ta yi wa motar key, a hankali ta fara juya kan motar, ta ƙaraso bakin gate, inda masu gadi suke zaune. Suna ganin ta suka taso suka buɗe mata gate. Ta zuge gilas ɗinta ƙasa ta fiddo wani ɗan card da kuɗi a gaban motarta ta ba wa ɗaya daga ma'aikacin, ya amsa ya mata godiya. Ta figi motar ko duba hanya ba ta yi ba, ta hau titi. Zuciyarta babu daɗi, yayin da a ƙasan take ta ambaliyar ruwa kamar mai fidda jinin haihuwa, sai zuba take yi babu ƙaƙƙautawa. So masu saurare, bari mu dakata.